Ai ɗan ƙanƙanin abu ne ma a gaba da wai wannan ka ce ina na kan take, ina dai wasu abubuwa, duk abin ya koma a jihun sai da suka yi. Yanzu duk abin da ka sani wanda muka san su a baya duk babu su yanzu. Duk wannan ga an bashi ne kawai dan dai ka a ce babu, kuma dan mutanen da ake so duk abin da ga an kirkiro don waɗansu kawai selectively su yi kuɗi na fitar hankali na ƙazanta, wanda yake dama shi haram, gwargwadon cinka da ita gwargwadon rabo ka da Allah.
Misali, in masu kallon mu sun fahimce ka, kana so ka ce wannan dambarwa ta kamfanonin sadarwa tana da alaƙa da gwamnatin ƙasar kenan?
To wa suka roƙa su ce a ba su dama?
Gwamnatin.
To kuma waye zai ba su?
Ita ce.
To don me za ta ba su against mutane? Ina ma Allah ya kaddara a ce nan ba da daɗewa ba za a samu yanayi irin na Singapore.
Wani yanayi kenan?
A fara wato hukunta mutane daga top top topest, daga farkon farawar sama, a fara a zo har ƙasa, amma ba wai daga tsakiya ko daga ƙarƙashin ƙasa ba.
Mu je kai tsaye ga batu na biyu, ga batu na dambarwar da ta taso ita ma na kamfanonin sadarwar Najeriya. Sun tura takarda kusa ina ga 'yan kwanakin bayan nan, kamar yadda babban jami'in kamfanin MTN ya tabbatar cewar suna neman gwamnatin Najeriya ta sahale musu su ƙara kashi 100 na kuɗaɗen harkokinsu, kamar abin da ya shafi kuɗin kati da data. Shin ya ka kalli wannan batu, Alhaji?
To ai tun da komai ya tashi daga hannun gwamnati ya koma hannun ɓarayin gwamnati, ko kuma koma me za a kira su, jakunan ɓarayi, ya kasance abubuwa suke ta dambaro da ike ba wani san ina muke dosa. Wato asalin NEPA, wato ina sa mata suna da aka kiran taro a Bayero University, na gaya musu cewa never enough power available, never enough power available.
Kai ka raɗa mata kenan.
Ni in sa mata wannan, kuma har yanzu ina binta, ko da baka ji ina faɗa ko in ba sa suna faɗa ba. To yanzu ina wata take a ko ina, mun banda ɗaiɗaiku da kuma lokaci daga lokaci waɗansu ma su ce sun yi watanni ko shekara ba su ga wutar ba.
Haka.
Kullum magana kenan, wanda shi kawo mana mafiya yawanci ma ba ci baya akan harkokin rayuwarmu na tattalin arziki da kiwon lafiya. Tunda Allah kaɗai sun rayukan da suka salwanta a lokacin da ana yi mutane aiki a asibiti ake cewa operation, a ɗauke wuta kafin a dawo ita mutumin ya mutu.
Kamar an inda aka
Allah kaɗai san mutum miliyan nawa suka mutu daga farko farkon da ake fara wannan kafin a saba, kuma zuwa suke shigo da injinin da ake yin generating wuta yanzu barayin ne dai. To duk irin abu zai ga an yi febin abubuwa ne yanzu, ai so ake kawai a yi wani wato kan da karki. Duk abin da ka san za a ce na samun kuɗi ne da hannun masu riƙe da madafun iko a ciki.
Don a tatsa talaka
Dan to yanzu misali na gaya maka ai duk ƙasar nan, duk duniya, duk duniya ba masu albashin 'yan majalisar Najeriya. Ana maganar sanata ina ɗaukar miliyan 29 a wata, a wata, a wata. Wato kowanne wata in za a ce kwana 29 ne, miliyan 1 kullum.
Haka.
Wannan fa banda maganar cushe a cikin kasafin kuɗi, banda maganar kuma wato rashawa da cin hanci da za a ce duk wata masana'anta ko wani ofis na gwamnati, balta ministry, in ya gabatar da kasafin kuɗinsa sai ya ware wannan, sannan za a bashi approval na ije i ci gaba. To waɗannan masifu a ce kuma duk ba mu da wanda zai kula da wannan kwan zai ce zai ɗaga kara akan wannan balta ita ka yi tsawa a ce za a canja. To kaga a irin wannan yanayi, kamar ni da na yawo a duniya, ina ma Allah ya kaddara a ce nan ba da daɗewa ba za a samu yanayi irin na Singapore.
Wani yanayi kenan?
A fara wato hukunta mutane daga top top topest, daga farkon farawar sama, a fara a zo har ƙasa, amma ba wai daga tsakiya ko daga ƙarƙashin ƙasa ba. Duk wanda aka samu da kowane irin laifi na irin wannan abubuwa na wanda ake samu da 'yan majalisa masu yin dokoki da masu zartarwa da hukumar shari'a, a zo a ce duk irin wannan hukuntocin da aka yi a Singapore an zo an ɗaga ɗabbaka su kafin mu zo ga shari'ar Allah da nake ta fatan kullum Allah Ubangiji ya ba mu iko a kasancewa an ce an yadda a yi zaɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa akan musulmi da musulmi, Muslim Muslim ticket. Nake ta jawo hankulan masu hankali a cikin wanda suke da'awa da su cewa magada annabawa ne, malaman sunna, Ahlus sunna sak, wanda suka yi imani da kitabu wa sunna, su zo su yi ta huɗuba a masallatai a kowace juma'a, a mumbarin masallaci, suna jawo hankalin masu mulkin nan, musamman Muslim Muslim, Muslim Muslim ticket, a yi Muslim Muslim mulki, a yi Muslim Muslim shari'a, a yi Muslim Muslim mu'amala, a yi Muslim Muslim duk abin da shafi dukkan rayuwar baki ɗaya, a kwato wa kowa haƙƙinsa ta hanyar raddil mazalim. To kaga duk irin wannan abubuwa shine abu da muke fata. Amma wannan ai ɗan ƙanƙanin abu ne ma a gaba da wai wannan ka ce ina na kan take, ina dai wasu abubuwa, duk abin ya koma a jihun sai da suka yi. Yanzu duk abin da ka sani wanda muka san su a baya duk babu su yanzu. Duk wannan ga an bashi, an bashi ne kawai dan dai ka a ce babu, kuma dan mutanen da ake so duk abin da ga an kirkiro, an kirkiro don waɗansu kawai selectively su yi kuɗi na fitar hankali na ƙazanta, wanda yake dama shi haram, gwargwadon cinka da ita gwargwadon rabo ka da Allah.
Misali, in masu kallon mu sun fahimce ka, kana so ka ce wannan dambarwa ta kamfanonin sadarwa tana da alaƙa da gwamnatin ƙasar kenan?
To wa suka roƙa su ce a ba su dama?
Gwamnatin.
To kuma waye zai ba su?
Ita ce.
To don me za ta ba su a against mutane? Mutanen nan fa sun zo ne su kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na kowa da kowa, ɗan ƙasa da baƙi mazauna cikinta. Hatta mutane suke shigowa su fita akan wata mu'amala ci gaban ƙasa da ci gaban mutanen da suke zuwa, ana da buƙata a ba su wannan kariya ta rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini. To in babu ko ɗaya ne amfanin wannan mulkin da za mu cewar shi a kai? Saboda haka magana ce na cewa yanzu kullum ɗan adam ina da fatan alheri ne, ina wa Allah kyakkyawan tsammani ne, ga duk yadda abin kai da ɓaci, in Allah ya so, in dai ba Allah ne ƙarara ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki cewa abu kaza ba zai gyaru ba, to kai ta sa ran zai gyaru, kai ta fata, kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon masu wato imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi su fahimci waɗannan abubuwa, su ga me muka yi wa Allah ya yi fushi da mu irin wannan musibu suka faru. Saboda magana ce na cewa duk waɗanda suka ce za su ce duk abin da suka ga dama za su yi, su ɗauka Allah ba zai iya yin komai a kansu ba. To kaga wannan iya ƙarshen halaka kenan. Saboda magana ce ta cewa a kowane lokaci Allah ina ba da rata ne cewa mutane ko za su gane irin kurakuran da suka yi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana cewa matuƙar al'ummarsa suna yin zina za a yi annobar mutuwa, idan suna tauye mudu za a kwashe albarkar ƙasa, idan suna saɓa alƙawari maƙiyansu za su rinjaye su, idan mawadatansu ba sa yin zakka za a yi fari da yunwa, idan ba a shari'a da littafin Allah mai tsarki za a shiga ɗimuwa. To akwai ɗimuwar da ta wuce yanzu an jingine Alƙur'ani, bacin dama ba a magana ma kundin tsarin mulki sai abu na ga dama, musamman a irin lokacin soja, kuma yanzu ake so kamar ma mulkin sojan. To a ce wai za a yarda sai wani ya ci mushen jaki da mushen kare, ya ƙoshi, ya sha giya, ya bugu, zai maka doka kai bi kuma ka ɗabbaƙa ta. To ina imani da Allah, ina Muslim Muslim shugaba da mataimaki, ina Muslim Muslim ticket, ina Muslim Muslim mulki, ina Muslim Muslim shari'a, ina Muslim Muslim mu'amala? Saboda haka magana ce na cewa malaman nan ƙalubale ne a kansu, kuma musamman ma ba wai su kaɗai ba, har da ɗalibai, musamman kuma wato waɗanda suke ƙananan ma'aikata da marasa aikin yi da aka fi zalunta, iri-irinmu, ni da kai da shauranmu. Saboda haka magana ce na cewa yanzu kamar ina ke ta ƙoƙarin faɗakar da malaman dama, an ce in za ka yi wa'azi ka fara yi wa liman, saboda in liman ya shirya sai duk mabiyan su tafi a shirye, saboda koyi suke da shi. Idan ya yi kalwa sai ka ce masa subhanallahi, dan in ya kasa gyara kuma ka nemo wanda kake ganin mafi cancanta, mafi kusa da shi, izo ya hau mambarin ya zo ya gyara. Saboda haka magana ce na yanzu aiki ne shafi kowa da kowannen mu, kuma laifin nan ba wai na masu mulki ba ne, na mu duka ne.
Saboda duk masu mulkin nan, duk yadda mutum ya kai da jin kansa, ko ma wani irin su dabar ko surkulle ko tsafi ko kowane irin abu ka sani ike tunƙaho da shi, ai sai da Allah ya ga dama ya halicce shi. Kuma da ya halicce shi ma sai da ya ga dama ya bashi mulkin. Saboda haka me muke yi? Irin wa'ancan sababbuka muke yi, mun bar Allah, Allah ya bar mu. Saboda haka idan muna son abubuwa su gyaru, sai mu koma tsarin Allah, mu tuba ga Allah, mai ta istighfari, mu zo mu tabbatar duk abin da Allah ya hana mun hannu, duk abin da Allah ya umarni mu yi mun kwatanta daidai gwargwado, tun da ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To saboda gwargwadon abin da iba mu iko za mu iya yi, mu yi ƙoƙari mu ga mun yi kuma kwatankacin yadda annabin rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Saboda haka magana ce ta mutane yanzu gane duk abin da ke faruwa ɗin nan, ba wani mutum ɗaya da isa ya zo cewa shi dan ya gada mai ke mana wani waye shi. Da Allah bai gada ba za a halice shi ba. Da ya halice shi sai da Allah ya gada ma ya bashi mulki. Da ya bashi mulki sai da Allah ya gada ma ya bashi dama yake yin irin wannan dan ya zama hujja a gurin Allah, ya tunkara azaba da tunkara ko tun daga duniya ko duka biyu da nan duniya da lahira.